Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Igiyar Rayuwa, kashi na 24, na marubuciya Fatima Muhammad Gurin. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Wata ranar Laraba da har abada ba zan manta ta ba. Bayan na gama ɗan girki na na dare kaɗan, na ci na sha ruwa tare da shigewa a ɗaki. Shaf na manta dawowa ta ban rufe ƙofar falo na ba yanda na saba. Na fito wanka da zani a ƙirjina, na ga mutum tsaye a bakin ƙofar bayan gidan yana ta layi. A matuƙar firgice na juya da niyyar komawa, sai ji ne an riƙo ni irin riƙon da ake wa ɓarawo. In taƙaice miki, a ranar Mahmud ya min mummunan fyaɗe. Dan azabar da na sha Allah kawai ya sani, dan wannan dole in kira shi fyaɗe. Sati ne ina jiyan kaina, har asibiti na je aka yi min ɗinki. Nurses ɗin da suka tambaye ni fyaɗe aka yi min, ce musu ne kawai i. Sosai suka tsine wanda ya min hakan, amma ban kula su ba. Har suka gama aikin su, nan ma sai da na kwana, da safe na koma gida. Ina iyakar ƙoƙari na wajen ganin ba wanda ya fahimci irin zaman auren da nake yi. A haka haka rayuwa ta ci gaba da gurgurawa. Duk ranar da ya shawu ya bugu, haka zai zo ya far min kamar dabba, sai ya tabbatar ko numfashi ba na iyawa kafin ya ƙyale ni. Idan kuwa na ki buɗe mishi ƙofa kuwa, duk sanda ya kama ni sai ya mun dukan da ko tashi ba zan iya ba. A haka na samu cikin Musharraf cikin wannan wahalar rayuwar, gashi ko na yi niyyar faɗa wa wani sai in kasa. Don ma makarantar da nake aiki suna min uzuri saboda tausayin da suke mun. Kullum fuska ta a kumbura, ido na a tare da jini. Ba su taɓa tambaya ta wa yake min hakan ba, sai dai ta tausaya min su ta min sannu. Cikin Musharraf mai tsananin wahalarwa ne, hakan yasa na ƙara ramewa ne baki kirin. Har iska tana neman ɗauke ni in faɗi. Ana cikin haka muka yi hutu. Ya yi daidai da bikin Tara, hakan ya sa mamaji cewa dole sai mun je. Haka muka tattara muka nufi Gombe bayan uban kashedin da na sha a wurin Mahmud. Kuma na ji dan sosai na tsorata da lamarin shi. Kwata-kwata bai da tausayi da imani. Dan da cikin ma haka yake min duka, ya ta naushin cikin, hakan zai bar ni da azaba. Ban taɓa tsammanin Musharraf zai zo duniya da rai ba. Ba irin tambayar da Sa'adda ba su yi min ba ganin irin karewar da ne kamar kuɗin guzuri. Amma na ki faɗa musu, shine ma ya ce musu ai ba su ga yadda ne jiki ba, farkon auren kawai. Farkon auren na yi kyau, amma yanzu cikin nan ne yake bani wahala. Ba inda suka iya, haka suka bar zancen, ba wai din sun yarda ba. Har kunyar shiga mutane nake ji, duk wanda ya gani sai ya tanka. Haka aka gama biki muka koma Abuja. Zama nake na haƙuri da juriya har na haifi Musharraf, da tsananin rabo ne ya ajiye cikin. Na sha wahala sosai lokacin saboda na yi lebo ba mai taimako na, da kyar na fito tsakar gidan. Mai gadi na gani na je da gudu ya riƙe ya kira Mahmud. Sai da ya bata lokaci sosai kafin ya fito, sai juyi nake kamar ba zan rayu ba. Da ya fito din ma a kaina ya tsaya yana min kallon banza. Ganin zan iya mutuwa su dada su tuhume shi yasa ya ɗauke ni ya wurga mota tare da figar motar zuwa asibiti. Naƙuda mai wahala ne kafin na haifo shi. A lokacin ya kira gida ya sanar musu, inda mamaji ya ba shi umarnin maza ya biya mun kuɗin jirgi in koma gida, kai da yarda ya ce mota zan bi. Ba dan ya so ba, sai dan ba inda ya iya, haka ya biya. Ya zo ya bani tiket a wulakance, ko fuskar Musharraf bai gani ba. Da kanshi ya kai ni iya wai baya so in je mishi, baya so in yi missing ɗin jirgi in ja mishi asara. Bayan mun isa ya farkan na fita a motar na ce ba kai mishi huɗu ba ba. Wata uwar harara ya zabga mu a zafafe ya ce, "Ba ki da uba ne? Ba ki da uba ne da zaki ce wani ban mishi huɗu ba ba? Kar ki yarda ki ƙara sako sunana. Bayan da asarar kuɗin da ne wanda zan yi dole da wanda zan yi dole, idan kun je gida sai kin nemi ƙaƙaba mun banzan ɗankin nan, to wallahi ki kiyayi biyan bashi na." A hankali na ce, "Ni dai ɗana ba banza ba ne." Waro ido ya kan yayi wani yunkuri, na fita daga motar da sauri. Ƙofa ya tare da juya motar shi ya fice. Trolley na ja na ina rungume da ɗana. Da tambaya har na gane yadda ake komai a airport ɗin, sai kuma karance-karance. A haka har na shiga jirgi na zauna a seat ɗina. Da karambani na ɗora bel don ban taɓa ba. A jirgin na taune dabinon da ke jakata na saka mishi a baki tare da zuba mishi ruwan Zamzam. Huɗuba ne mishi da sunan babana. Dan na gane.
Saboda na gane ba ni da sunan da ya dace in faɗa mishi da kuma bakar maganar da yake faɗa min mijin na a kullum. Kuma daga yanda ya mun magana cewa baki da uba ne, na gane yana nufin karin sa mishi sunan uba. Hakan ne yasa na saka nawa. Bayan na isa, Amma Nasir da matar shi ta Aisha suka zo suka ɗauke ni. Ba mu muka shiga cikin gari ba, ba mu wuce cikin gari ba, muka wuce Dukuwa. Ta Aisha rungume da Musharraf, ni kuma ina riƙe da Marwan lokacin yana da kwana 50 a duniya. Bayan mun isa na ga suna ta fidda kayayyaki daga motarsu. A nan na gane sun yi min dukkan wani sayayya daga Gombe. Sosai su mamaji suka yi murnar ganin Musharraf, sai son barka ake yi da masha Allah. A ɓangaren dada mahaifiyar Mahmud na sauka. Ranar suna suka tambaye sunan yaro, ya ce yana jin kunya faɗa a tambaye ni. Tsabar iya lauyanci. Tsabar iya lauyanci saboda ka a gane. Na ce sunan baba ne na yi mishi huɗu ba don ba zan bari mamaji ya sa sunan shi ba. In je in shiga uku ni kaɗai. Sosai kuwa suka yi farin ciki da sunan. Ranar suna mamaji ya ba da shanu aka yanka, babba kuma ya yanka mishi raguna biyu. Su ba su ma bi ta kan Mahmud ba, dan bai zo ba kuma bai kawo kuɗin rago ba. Sun ajiye hakan ne a matsayin kunya ce yake yi. Bayan kwana 40 sosai ne kyau ne bulbul, har ba na so a ce yau zan koma Abuja. Duk da sosai da ta fahimci bai damu da ni da Musharraf ba. Gashi tunda na zo bai taɓa gani na yi waya da shi ba. Wanda na cika kwana 40 na tafi Gombe, sati 2 na yi. Satin farko gidan yaya Nasir, kwana 2 gidan yaya Ahmad, shi ma lokacin matar shi tana da tsohon cikin Safiyan. Sauran kwanakin kuma gidan Tahir na yi su. Kan na tarkata na komo Dukku a lokacin dada ta kira Mahmud ta ci mishi mutunci daidai gwargwado. Dan tunda na zo Gombe Mahmud bai zo ba. Dada ta kuma jaddada mishi idan har bai zo ba to ba zan dawo ba. In kuma ba ya ga ba zai iya ba to ta zama shi kaɗai yana fakewa da aiki. Ba inda ya iya haka ya zo ya ɗauke mu, sai ya nasa suka kai mu har airport. Nan na a haɗe saboda faɗan da iyayen suka yi mishi a kaina. Ai ko isar mu ba da jimawa ba ya mun dukan da ba gaira ba dalili, ya kuma biya buƙatar shi da ni a wulaƙance. Rainon Musharraf na ci gaba da yi har ya kai shiga makaranta, na saka shi a makarantar da nake koyarwa. Duk wannan shekarun mahaifin shi bai kashe ko naira 5 akan komai nashi ba. Idan ya shigo ɓangaren mu, Musharraf na nufar shi zai hankaɗe shi. Wani lokacin har ciwo yake ji, tun yana zuwa wurin shi har ya daina. Abu na farko da na lura Musharraf na da shi kenan zuciya. Ina ɗan shekara 3 idan har mahaifin shi ya bige ni, haka zai zauna ya ta kuka kamar zai haɗi rai. In yi lallashin duniyar nan ba zai taɓa shiru ba. Ban san ashe tsanan mahaifin shi na ginuwa a zuciyar shi ba ne. Rayuwa na gurgura da yake albashi na mai tsoka ne, hakan yasa ba abin da muka nema muka rasa. Komai ina samu, kuma ina ƙoƙarin cire damuwar Mahmud a zuciyata tun wani mahaukacin hawan jini da ne kamar ba zan rayu ba. Gashi ba wanda ya sani a gida. Daga lokacin na cire wa zuciyata damuwar shi, hakan yasa na ɗan yi kyau. Duk da raman nan tana nan, sai kuma haske na ya dawo. In kuma kin ga mun zo nan Gombe to babban abu za a yi, sai mu yi shekara ba mu je ba. A haka Musharrafi shekara 7, in kin gan shi zaki rantse dan shekara 13 ne saboda tsawo da Allah ya bashi. Zaki sha mamaki in nace miki bayan Musharraf na ɗauki ciki sau 4, biyu suka zube saboda duka, sauran biyun kuma saboda yanda yake yi da ni kamar dabba. Kuma har yau ban taɓa faɗan halin da nake ciki ba. Haka Musharraf saboda Allah ya yi shi ba mai son magana ba, kuma san baya shiga harkar da bata shafe shi ba, yasa bai faɗa su dada ba, ko da kuwa a hira. A tsakanin ne aiki ya dawo da Mahmud Gombe, wani abinsu na siyasa da ban sani ba, kuma shekara 4 zai yi a can. Haka yasa muka tarkato muka dawo. San ban so dawowar mu ba saboda tonuwa asiri ne a gare mu. Gashi ajiye aiki na ne. Abin da ya fi damuna kenan, ina zan samu kuɗin da zan yi ɗauki ɗawainiyata da kuma ta makarantar Musharraf, kuma ina zan samu kuɗin da zan ci da mu. Bayan mun yi settling a gidan shi da ke gefen Government House, na je gidan yaya Nasir da siyasa na ce mashi ina so in fara business. Kamar ya san kuɗi nake nema a lokacin ya mun transfer ta 200,000. Sosai na mishi godiya, haka muka yi da yaya Ahmad ma, shi ma 100,000 ya bani tare da sanya albarkar business.
Na fara na manyan lesuka da atamfofi, mayafai, takalma, turare irin na irin kayan mata dai. Matan siya Ahmad ne suka dinga haɗa ni da manya sosai harkar ta buɗe har na samu shigar da Musharraf makaranta. A lokacin yana firamare 4, na kuma yi mana siyayyar kayan abinci. A kwana a tashi har muka yi shekara a Gombe, business kawai na sa a gaba, sai kula da tilan ɗana. Wata rana Alhamis muna zaune a falo ni da Musharraf, ina koya mishi assignment. Muka ji an turo ƙofa, tare muka ɗago. Ganin baban shi ne yasa muka ci gaba da abin da muke yi. To kullum ya dawo sai mun mishi sani da zuwa. Ba zai amsa ba. Tun ina yi ba amsawa har na gaji na daina yi. Da yake daga an shigo main falo ake shiga, ta nan ake shiga ɓangare ɓangare wanda guda biyu ne, sai boys quarters. Ashe ya ji haushin banzan da muka yi da shi, a tsawace ya ce, "Kai wawa mara amfani. Baka gani ba ne da ba za ka yi min sanda dawa ba? In ita uwarka ta ki min, ai ni din ubanka ne. Kai ba za ka yi min ba ina matsayin ubanka?" Shiru Musharraf ya mishi, yana matsawa ya ce, "Kai dan uwarka ba magana nake maka ba?" Musharraf ne cikin gunguni irin na yara ya motsa bakinsa. Ai kuwa wani irin mari ya sauke mishi, ya nufi wajen TV ya zaro wayar jikinta a AB ya dawo. Ina ta zungurin Musharraf ya gudu, amma wawar zuciyar shi ta hana shi tashi. Yana zuwa ya rufe shi da duka. Tunda Musharraf ya nade kafafuwan shi ya dora kanshi a kai, bai ƙara motsi ba, kamar itace ake duka. Abinka da uwa sai na kasa jurewa, na san tunda Musharraf ya ka ba zai taba gudu ba kuma ba zai yi ihu ba. Hakan yasa na riƙe AB ina cewa, "Ka yi haƙuri ya Mahmud." Mari ya sauke min tare da koma kaina ya fara duka. Yana yi yana masifa. "Duk ke ce mai hure mishi kunne, ga ki uwar banza mai koya mishi tarbiyyar banza. Aka gaya muku da maganar ku da rashin shi wani abu zai kara mini, yan iska." Ya daga zai kai kenan ya ji an riƙe AB ɗin, yana juyowa ya ji saukan mari. Yaya Nasir ne da matar shi sai ɗansu. Sai kuma ɗansu. Mari ya kife Mahmud da shi ya gudu dama ya ce, "Mahmud, irin tarbiyyar da aka ba mu kenan? Ko bare ce haka zaka sa ta a gaba kana wannan dukan a gaban ɗanta balle yar uwarka? Me ce maka haka? Yarinya mai hankali da nutsuwa." Miƙewa Musharrafe da gudu ya fada jikin uncle ɗin shi, kirjinsa sai tashi yake yana sauke shi. Shi ba kuka ba, shi ba shiru ba. Ya ce, "Uncle, ka gaya mishi ya fita harkar uwata da ni, tunda baya karan mu da komai. Uncle, kullum mutumin can sai ya doki mamma bayan ba ta mishi komai ba. Mamma take saya mana kayan abinci, mamma ce take biya mun kuɗin makaranta. Duk abin da nake so ita take saya mun, ta kuma saya ma kanta. To me yasa zai zo yana dukanta?" Da matuƙar mamaki ya Nasir ke kallo na yana kuma kallon Mahmud. Dukawa yana kallon jikin Musharraf da ya rudu-rudu da duka. Ya ce, "Son, ka yi kuka, ka ji yadda zuciyarka take yi ko ka yi kuka ko za ka samu ta yi sanyi. Ba a son mutum ya riƙa irin wannan abun, ciwon zuciya ne yake kama shi, kaji, yi kuka." Ai kuwa kuka ya fashe da shi sosai, sai da hawa ya cika idan yaya Nasir da matar shi. Samun wuri ya zauna, mun wa muka zauna a hankali ya ce, "Fatima, da ya mun rayuwarki ta aure daga farko har yau." Shiru nai, bai ce komai ba, ya fito waya ya kira, Duk inda kake ka zo gidan Mahmud yanzu. Akwai abin da ya faru." Shiru muka zauna sai kallon kallo muke yi, ya kalle ni ya kuma kalli Mahmud. Bayan minti 5 aka yi sallama, Ahmad ne ya shigo. Zama yana cewa, "Lafiya Hamma Nasir?" Ya ce, "Ba lafiya ba. Kalle ni Fatima, ina wasa da ke ne?" Girgiza kai ne ya ce, "Ba ni labarin rayuwa a ranki tun daga farko har yanzu." A hankali na fara bashi labarin. Jin ba wasa a lamarin shi, kallo na suka dinga yi kamar TV har na gama, tare suka mai da idan su kan Mahmud. Baki ya buɗe da niyyar magana, tare suka sauke mishi mari. Ɗaya a hagu, ɗaya a dama. Ya Ahmad yana hawaye ce, "Irin tarbiyyar da dada suka yi maka kenan? Mahmud, me yasa zaka ci amanar aure? Ka san ko illar dukar mata, matan ma matarka?" Yaya Nasir kam kasa magana yayi, da ƙarya mishi nasiha mai ratsa jiki. Ahmad kan faɗa sosai ya mushi, kuma da zarar ya buɗe baki da niyyar magana sai ya ɗauke shi da mari. A ƙarshe ya ce mamaji zai faɗawa. A hankali na ce, "Ku yi haƙuri Ahmad, don Allah kar ka faɗa musu. Ba za su ji daɗi ba, kuma ni ka san mamaji yana da hawan jini, please kar wani abu ya same shi." Ya ce, "Na ji, amma in yana so mu yi shiru sai ya sayo kayan abinci ya cika sto, sannan ko marinki yake faɗa min wallahi Zaka sha mamaki. Banza mara tunani. Juya ya fara tafiya har ya kai bakin ƙofa ya ce, sannan ka cire Musharra a makarantar da ta sa shi da kuɗin ta, ka maida shi wadda ta fi tsada a Gombe. Zan zo gobe da rana in gani idan na gaba kai abin da na ce ba, zaka sha mamaki na Mahmud. Ya juya ya tafiyar shi. Fada sosai da nasiya ya Nasir da kare mishi idan ya san ya fi jin tsoro da kuma magana Ahmad, ya san dole ya abin da ya ce. Kamar kuwa nasiyar ta shige shi, a washe garin ya duk abin da ya Ahmad ya ce. Kuma da gaske ya zo ya gani sosai, ya ja mishi layi, ya mishi tijarar da ta bani tsoro dan bai da faɗa sam. Ashe jiyan ma dan ganin yaya Nasir ne shi yasa ya sassauta faɗan nashi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.